أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan lokaci mai albarka tsakanin magariba zuwa isha, wanda yau Asabar 20 daidai ga watan Safar, hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallama daga Maka zuwa Madina 1441 daidai, wanda ya daidai da 19 ga watan 10 shekara ta 2019 miladiya. Yau shine muke amsa tambayoyin 'yan uwa da suka turo, wanda akwai sauran tambaya da ya rage mana wancan satin, wanda za mu fara daga kansu insha Allahu. Sannan wanda bai ji tambayan shi ba, in aka kawo tambayan muna sa nomba ne, in Allah yadda insha Allahu za a kawo kan tambayan bi iznillah. Tambayan da za mu fara da ita shine, mai tambaya ke cewa: "Assalamu alaikum, menene hukuncin furta cewa na sake ki saki uku a take, ma'ana a lokaci ɗaya?" To wannan matsala ne wanda aka samu saɓani tun daga kan sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama idan mutum ya ce na sake ki saki uku, to ana ɗaukan shi a matsayin saki ɗaya, kamar yadda za mu karanta a cikin hadisai, har zuwa zamanin Abubakar. To a zamanin Umar sai mazaje suka dinga wasa da saki, to sai ya ce mun mai da shi ya zartu, duk wanda ya saki saki uku to shi kenan wannan sakin za a irga shi a matsayin saki uku. Bayan nan kuma ba a ƙara amfani da wannan fatawan ba lokacin Sayyidina Usman da ya zo da Sayyidina Aliyu, duk ba su aiki da wannan ba. To amma mazhaban mu ta Imamu Malik ta ɗauki wannan fatawa ɗin. Don haka duk kotun shari'ar musulunci da kaje a nan Najeriya suna amfani da wannan fatawa na Sayyidina Umar, cewa duk wanda ya saki matan shi saki uku to ta saku. To amma akwai fatawa na malamai da suke nuna cewa ba a zartarwa, amma a nan tun da wannan aka ɗauka, duk wanda ya saki matan shi saki uku ɗin, in alƙali ya ce ta saku to shi kenan. Amma dai ga yadda abin yake insha Allahu wanda za mu yi bayani. Da farko ya zo a cikin Fiqh Sunna lin Nisa na Abu Malik. Idan muka duba shafi na 448 za mu ji wannan bayani ɗin kamar yadda ya kawo shi tun daga zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ya buɗe ya ce: at-talaqu salasan duf'atan wahida, hukuncin saki uku a lokaci guda. Idza qala ar-rajulu limra'atihi anti taliqun bis-salasa, idan mutum ya ce wa matarsa na sake ki saki uku, ko kuma ya ce anti ɗalik, anti ɗalikun, anti ɗalikun, na sake ki, na sake ki, na sake ki, fa innaha taqa'u ɗaliqatan wahida wa laysat salasan ala rajih. Yace wannan sakin ya faru amma saki ɗaya ne, shine abin da yafi akan magana da yafi rinjaye da hujjoji, kama kana al'amru ala ahadin nabi sallallahu alaihi wasallama, kaman yanda al'amarin yake a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai ya kawo mana hadisin Abdullahi bin Abbas, hadisi ne wanda yana nan a cikin Sahihu Muslim, hadisi na 1472. Haka in mutum ya duba cikin Sunan Abi Dawud, hadisi na 2200. Haka in ka duba cikin Sunan Nasa'i, mujalladi na 6, shafi na 145, za a samu wannan hadisin. Ya ce kana talaqu ala ahadi rasulillahi sallallahu alaihi wasallama wa Abi Bakar.
Wa sanatayn min khilafati Umar talaqu salasa wahida. Yace ya kasance saki a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama da zamanin Sayyidina Abubakar da shekaru 2 na khalifancin Sayyidina Umar, in aka yi saki uku a lokaci guda ɗaya to saki ɗaya ne. Faƙala Umar bin al-Khattab, sai Sayyidina Umar ɗan Khattab ya ce, innan nasa qad ista'jalu fi amrin, hakika mutane suna gaggawa a cikin wannan al'amari na saki. Qad kanat lahum fihi anatun, da ya kasance sukan jira ba sa ainihin zartar da saki ko yaushe. To amma ya ce yanzu falau amdainahu alaihim fa amdahu alaihim, ya ce da a ce za mu zartar musu da shi to da ya fi akan haka ɗin. Ya ce to sai muka zartar da shi sai ya zama saki uku, ya zama mutum ya saki matar shi hatta tankiha zaujan gaira. Wannan shine asali tun daga zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama. To daga ƙarshe sai Sayyidina Umar ya mai da shi saki uku, ya zartu saki uku ɗin. To shi kuma a cikin Aljami'u li Ahkami Sunna na Sheikh Salih Usaimin, shi ma in muka duba mujalladi na 2 shafi na 269, za mu ji dalilin da ya sa aka ce saki uku saki ɗaya ne. Shi kuma ya buɗe ya ce wane ne ake ce masaki, me ake ce masaki uku? Sai in aka ce, ya ce wacce aka ce an sake ta saki uku hiya allati dallaqaha zawjuha summa raja'aha. Saki uku wanda ya dace shine wanda mijinta ya sake ta saki ɗaya sai ya dawo da ita, summa dallaqaha sai ya ƙara sakinta, summa raja'aha sai ya dawo da ita, summa dallaqaha sai ya ƙara sakinta, saki uku kenan. Wa hazihi la raj'ata fiha, wannan babu dawowa, kaga ba a take ba kenan. Wannan shi ake kira saki uku na ƙa'ida na sunna, wanda in mutum ya bi haka ya bi sunna na Annabi sallallahu alaihi wasallama. Dalilin wa'innan malaman kashi na farko sai suka ce to ai Allah madaukakin sarki ma a Qur'ani bai kawo saki uku duka ba. Na farko cikin suratul Baqara aya ta 229 Allah ya ce at-talaqu marratan, saki so biyu ne ake yi. Fa imsakun bi ma'rufin aw tasrihun bi ihsan, ko dai a riƙe ta da kyakkyawar riƙewa ko kuma a ƙyale ta shikenan a rabu da auren kwata-kwata, ai saki na ukun kenan. To kaga da aka ce marratan sai malamai suka ce ai so biyu Allah madaukakin sarki ya ce kenan za a yi sannan a ƙara yi kenan. Hatta a ce an saki mace saki biyu shi ma bai yi ba, ba a so haka ba, ba a so haka ba, a ce na sake ta saki biyu bai yi ba, sai dai a sake ta saki ɗaya, in aka dawo da ita a ƙara sakinta saki ɗaya, in aka dawo da ita sai a sake ta ɗaɗɗaya ɗaɗɗaya har ya zama uku. Suka ce bayan Allah Maɗaukakin sarki ya lissafo guda biyu sai kuma a ƙarshe ya ce fa'in ɗallaƙaha, bayan wa'incan guda biyun na baya idan ya ƙara sakinta fala tahillu lahu min ba'd, to daga nan ta haramta a gare shi hatta tankiha zaujan gairahu, har sai ta auri wani tukunna shine zai iya zuwa kuma ya aure ta. To sai suka ce ai Allah Maɗaukakin sarki bai yi su a dunkule ba, ya ce at-talaqu marratan, saki so biyu ake yi, a yi ɗaya a ƙara ɗaya, to in aka ƙara na ukun shi kenan ta haramta. Wannan shine fatawa na asali. To amma mazhaban Malikiya sun ɗauki fatawa na Sayyidina Umar, to duk wanda ya saki matar shi saki uku to ta saku a hukuncin da muke amfani da shi a nan Najeriya, wallahu a'lam. Amma asali in aka yi saki ukun ana ƙirga shi a saki ɗaya ne. Haka shi ma idan aka duba cikin littafin Alwajiz fi fiqh sunna wal kitabil aziz, shi ma yayi bayanin nan. In muka duba shafi na 395, shi ma gashi nan yayi irin wannan bayani da wa'innan malaman suka yi, ya kawo maganan saki din, sannan ya kawo shi shi ma tun daga lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Shi ma ya buɗe ya ce at-talaqus salas, saki uku. Ya ce wa amma in ɗallaqaha salasan bi lafzin wahid aw fi majlisin wahid fa inna ma yaqa'u wahidatan lima rawahu Muslim an Ibn Abbas. Amma idan mutum ya saki mace da lafazi ɗaya saki uku, ko kuma a zama ɗaya saki uku, to.
To za a zartar da saki ɗaya ne, saboda dalili hadisin Imamu Muslim wanda aka karɓo daga Abdullahi bin Abbas, sai ya kawo wancan hadisin da muka kawo, ya ce saki ya kasance a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama da Abubakar da shekaru 2 na halifancin Umar uku ɗaya ne. Amma daga baya Sayyidina Umar da ya ga ana wasa da saki sai ya zartar da shi, ya zama in mutum ya saki matar shi saki uku sai a zartar da shi a ce uku ne. Wallahu a'lam. Wannan shine. Amma mu a nan ana amfani da saki uku, duk wanda ya saki matar shi saki uku to ta saku. Na'am. Sai tambaya na biyu, ya ce idan mutum ya zo sallan asuba bayan an kira sallah, wani nafila ya kamata in fara yi? Shin zan yi raka'atainil fajr ne ko kuma zan yi nafilan shiga masallaci ne? Na'am, abinda za a yi idan kai guda ɗaya shikenan ya ɗauke duka guda biyu. Akwai tahiyatul masjid da Annabi sallallahu alaihi wasallama a hadisi ingantacce ya ce iza dakhala ahadukumul masjida fala yajlis hatta yarka'a raka'atayn. Idan ɗaya daga cikin ku ya shiga masallaci to kar ya zauna har sai yayi raka'a biyu, har sai yayi raka'a biyu. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ƙarfafa hakan, dan wata rana yana kan mumbari ranar Juma'a yana huɗuba, sai wani mutum ya shigo masallaci zai zauna kenan, sai Annabi ya yanke huɗuba. Ka san ko duk abin da za a yanke huɗuba ba ƙaramin muhimmanci yake da shi ba. Ce kai bawan Allah ka yi sallah raka'a biyu? Sai ya ce a'a. Ya ce to tashi kai sallah raka'a biyu kafin ka zauna. To ashe tahiyatul masjid tana da kyau duk lokacin da mutum ya shiga masallaci in yana da alwala sai ya raka'a biyu. To wancan kuma ita ma sunna ce mai ƙarfi, su ne raka'o'in biyun da ake yi bayan kiran sallan alfijir. To idan ka yi su wa'incan na tahiyatul masjid sun shiga ciki, tunda raka'atan alfajir shine sunna mai ƙarfi din, yafi wancan. To in ka yi su shikenan ya game gabaki ɗaya, ba sai ka yi raka'a huɗu ba, ba sai mutum ya yi raka'a huɗu ba, yana shigowa sai ya raka'a biyun shi na raka'ata alfajir, to sai ya zauna babu laifi, kuma ya samu ladan duka guda biyun insha Allah. Sai tambaya na gaba shine tambaya na uku, ce salamu alaikum malam, menene hukuncin yin nafila kafin sallan magariba? Wannan shine tambayan shi na farko a cikin wannan takarda. Sunna ne na Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda hadisin ya zo a cikin Sahihu Muslim da kuma Sahihul Bukhari, hadisi ne ingantacce. Sannan in muka duba ma cikin Bulugul Maram na Ibn Hajar al-Asqalani ya kawo mana hadisin. Hadisi ne na Abi Huraira radiyallahu anhu, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi magana akan yin sallah kafin sallan magariba. Ruwayan farko, ruwayan Abdullahi bin Mughaffal, yake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yake cewa sallu qabla al-maghribi, ku yi dinga yin sallan nafila kafin magariba. Sallu qabla al-maghrib har sau uku. Summa qala fi salisa, a na ukun sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ce liman sha'a, ga wanda yake so. Ya ce sallu qabla al-maghrib, sallu qabla al-maghrib, sallu qabla al-maghribi liman sha'a. Ku yi sallan nafila kafin magariba, sallan magariba, ku yi sallan nafila kafin sallan magariba. Sannan a na ukun Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ce ga wanda yake so. Inda Annabi bai faɗi haka ba da wajibi zai zama dole sai kayi, tunda umarni ne. Shi kuma ka'ida umarni in ya zo a Qur'ani ko a hadisi ana ɗaukan shi a wajibi ne har sai an samu abin da ya rage mishi ƙarfi. To maganan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce liman sha'a, ga wanda yake so, sai ya mai da shi daga wajibi zuwa mustahabbi, ya zama mustahabbi ne, ba bai zama dole tilas ba, tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce liman sha'a, ga wanda yake so. Karahiyata an yattakhizaha an-nasu sunnatan, dan kada mutane su ɗauke shi wani sunna ne mai ƙarfi. Wannan hadisin Imam Bukhari ya rawaito. Haka nan an samu ruwaya a cikin Ibn Hibban, Sunan Ibn Hibban, ya ce annan nabiyya sallallahu alaihi wasallama salla qabla al-maghribi raka'atayn. Yace manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi sallah raka'o'i guda biyu kafin sallan magariba. Haka a ruwayan Imam Muslim daga Abdullahi bin Abbas Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara yadda a gare shi, ya ce kunna nusalli raka'ataini ba'da ghurubi shams. Mun kasance muna yin sallah raka'o'i guda biyu na nafila bayan faduwar rana. Wa kana annabi sallallahu alaihi wasallama ya rana, kuma annabi sallallahu alaihi wasallama yana ganin mu, a gaban shi muke yi. Falam ya amurna wa lam yanhana, bai ce mu ci gaba da yi ba kuma bai hana mu ba, bai ce mu tsaya ba. To wannan ya nuna sunna ne mustahabbiya, mustahabbi ne yin sallah raka'o'i guda biyu bayan kiran sallah kafin sallan magariba. Wallahu a'lam. Wannan shine tambayan shi na farko. Sai tambaya na biyu, shi malam, menene hukuncin hada sallan magariba da isha'i idan ana ruwan sama? Wannan tambayan mun taɓa amsa shi, amma tun da an ƙara yi bari za mu ƙara amsawa insha Allah. Ya tabbata daga annabi sallallahu alaihi wasallama ana haɗa sallan magariba da isha, ana haɗa sallan azahar da la'asar. Sunna ne na annabi sallallahu alaihi wasallama, an samu daga gare shi yayi. Na'am, an samu daga gare shi yayi haka din. Dalilan da suke sa a haɗa sallah suna da yawa. Daga ciki akwai ruwan sama, akwai rashin lafiya, kuma akwai wani uzuri babba wanda zai taso ma mutane, uzuri wani babba wanda bayan da musulmai za su yi, to za su iya sallah, za su iya haɗa sallansu babu komai. Misali, sai gwamnati ta ce ta sa doka kowa ya shiga gida ƙarfe 6:30, shikenan sai a haɗa sallan magariba da isha, kowa ya shiga gida, babu laifi, sallah ta yi. Yana daga cikin uzuri guda uku wanda musulunci ya yadda a haɗa sallah. Kuma menene dalilin da yasa aka ce a haɗa sallah ɗin? Shine sai malam ya kawo mana ayoyi wanda mun karanta su a baya, mun amsa irin wannan tambayan. Ya ce tabbas Allah Maɗaukakin sarki yana son mu da sauƙi ne. Allah Maɗaukakin sarki yana son mu da sauƙi. Sai ya fara kawo mana aya na farko. Allah Maɗaukakin sarki yana cewa yuridu Allahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. Allah Maɗaukakin sarki yana nufin ku da sauƙi, baya nufin ku da wahala. Wa qawluhu, da faɗin Allah Maɗaukakin sarki ya ce huwa ijtabakum, Allah shine wanda ya zaɓe ku, wama ja'ala alaikum fid dini min haraj, kuma bai sanya wannan addinin musuluncin ya zanto wahala da takura a gare ku ba. Ya zo a cikin Sahihul Bukhari, hadisin Abi Huraira, mala ya ce annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa inna ad-dina yusrun, shi addinin musuluncin nan da muke gani sauƙi ne. Sannan walam yushadda ad-dina ahadun illa ghalabahu, babu wani wanda zai tsananta ma kanshi addinin musulunci ɗin nan face addini sai ya rinjaye shi. Fasaddidu, annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ku yi tsaka tsaki, wa qaribu, sannan ku dinga kusanto da mutane, kar ku kori mutane daga cikin addini. Wa abshiru, ko yaushe ku zanto masu ma mutane bushara, ba masu koransu daga cikin addinin musulunci ba. Sannan a wani ruwayan annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yassiru wa la tu'assiru, ko yaushe ku dinga sauƙaƙa ma mutane, kar ku dinga tsananta musu. Wa bashiru, kuma ku dinga musu bishara cewa addinin nan sauƙi ne. Wala tunaffiru, kar ku dinga koran mutane daga addini. To wannan da malam ya tattaro su ga baki ɗaya wannan hadisan, ya ce iza ta bayyana haza, idan hakan ya bayyana a gare mu ga ayoyi ga hadisai, faqad waradat sunna bil jam'i bayna salatayn. To hakika sunna ta rawaito mana ana iya hada salloli guda biyu, az-zuhr wal asr, ana hada sallan azhar da la'asar, aw al maghribi wal isha, ko kuma magariba da sallan isha'i, fi waqti ihdahuma, a lokacin ɗaya daga cikin su. Zaka iya janyo la'asar ka yi ta a lokacin azhar, ko kuma a jinkinta azhar din a maida ita lokacin la'asar sai a haɗa su. Za a iya yi da an yi magariba a tashi a kawo sallan isha'i, ko kuma a jinkirta magariba zuwa lokacin isha'i, duka wannan ya tabbata. Fi iddati mawadi, ya ce a wurare da yawa annabi sallallahu alaihi wasallama yayi haka, yayi a zaman gida, yayi a tafiya. Hadisai sun tabbata ingantattu cewa lalle annabi sallallahu alaihi wasallama yana hada sallah din. Hadisin Anas bin Malik wanda Imam Bukhari ya rawaito ya ce kana annabi sallallahu alaihi wasallama yajma'u baina salati al-maghrib wal isha. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana hada sallan magariba da isha. A ruwayan Imam Muslim kuma ya ce annabi sallallahu alaihi wasallama yajma'u baina salataini fi safar. Annabi sallallahu alaihi wasallam in yayi tafiya ma yana hada salloli guda biyu, wanda mun ce tafiya shine sababi na biyu Na haɗa sallah, ko dai tafiya ko kuma ruwan sama yana daga cikin sababi na haɗa sallah. Wannan kenan. Sannan idan muka ƙara komawa cikin littafin Alwajiz wanda muka karanta ɗazu, shi ma shafi na 146, shi ma malam ya kawo mana daga cikin sabubba wanda suke sa a haɗa sallah akwai almadar, ruwan sama yana sa a haɗa sallah. Sai aka samu hadisi daga Nafi. Nafi shine malamin Imamu Malik, shi kuma Nafi ɗin ɗalibi ne na Abdullahi bin Umar, shi kuma Abdullahi bin Umar shine ɗalibin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Shi yasa in ka buɗe Muwatta Malik, koyaushe idan Imamu Malik zai ba da hadisi zaka ji ya ce haddasana ko haddasani Nafi an Malik, ko an Malik haddasani Nafi. Zaka ji ya ce daga Nafi'u. To Nafi ɗin shine malamin Imamu Malik, shi kuma Abdullahi bin Umar shine malamin Nafi, shi kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama shine malamin Abdullahi bin Umar. Kaga kenan an samu chain mai ƙarfi har zuwa Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda babu yankewa. Ashe kenan babu shakka a ciki. Imamu Malik ya rayu da Nafi, Nafi ya rayu da Abdullahi bin Umar, Abdullahi bin Umar ya rayu da Annabi sallallahu alaihi wasallama. To hadisin shi ne wannan, ya ce anna Abdullahi bin Umar, lalle Abdullahi dan Umar kana iza jama'a al-umara bayna al-maghribi wal isha fil madari jama'a ma'ahum. Nafi ya ce wallahi na ga Abdullahi bin Umar shine malamina, idan ya kasance jagororinmu za su haɗa sallah, shine shugabanni za su haɗa sallah tsakanin magariba da isha'i fil madari a cikin ruwan sama, jama'a ma'ahum, sai ya shiga shi ma a yi sallah tare da shi. Sai ya shiga Abdullahi bin Umar wanda sahabi ne na Annabi sallallahu alaihi wasallama, shine dan gidan Sayyidina Umar bin Khattab radiyallahu anhu. Ya ce sai a shiga, sai ya shiga a haɗa sallah da shi. Ashe wannan ya tabbata ba wani abu ba ne sabo. Haka hadisi ya tabbata wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallama jama'a bainal maghribi wal isha bil Madina fi ghairi khawfin wala matar. Wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallama ya haɗa sallah a garin Madina, ba wani tsoro da ake ciki. Ashe kenan tsoro ma yana sa a haɗa sallah. Wala matar, kuma ba a yi maruwa ba. Wa huwa yush'iru anna al-jam'a lil matar kana ma'rufan fi ahadi an-nabi sallallahu alaihi wasallama, walau lam yakun kazalika lama kana thammata fa'ida min nafi al-matar ka sababin mubarrar lil jam'. Yace wannan ya nuna mana kenan ashe ana haɗa sallah a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama. In ba haka ba da hakan babu wani fa'ida. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya koya mana ne, ya nuna mana tabbas ashe in akwai uzuri ya halatta a haɗa sallah ɗin. Wallahu a'lam. Wannan shine kaɗan daga cikin dalilai wanda dalilan suna da yawa. To sai ƙarƙashin wannan tambayan sai ce ana shafa'i da wutiri bayan an haɗa sallah? Eh, ana yi. A wannan lokacin da aka haɗa sallah zaka iya tashi ka kawo shafa'i da wutirinka. Shi addinin musulunci ya riga ya sake ka, ai farillan ne an riga an maka, yanzu ya rage naka kenan. To mutum zai iya tashi ya kawo shafa'i da wutiri. Shi ma a Sheikh Salih Usaimin ya ba mu fatawa akan haka cewa lallai sallan wutiri za a iya yin ta bayan an haɗa sallah. Ana haɗa sallah ɗin aka tashi za a iya yin shafa'i da wutiri a wannan lokaci ɗin. Za a iya yin sallan wutiri a wannan lokaci ɗin. Na'am. Shafi na 400 in muka duba cikin wannan littafi na Aljami' li fiqhi sunna za mu samu magana akan wutiri cewa lallai ya halatta babu laifi idan an haɗa sallah sai mutum ya tashi sai ya kawo shafa'i da wutirin shi babu komai. A ƙarƙashin salatul witr shafi na 400 daidai mala ya ce wali anna salatul witri tahtimu salatul layl al mafruda wa lam yabqa illa salatat tatawwu falil insani an yutira min ba'di salatil isha mubasharatan walau kanat majmu'atan ila al maghribi taqdima. Mala ya ce babu laifi, lallai sallan wutiri ita ake so ta zanto ita ce cikamakin sallolinka na dare. To idan ko an haɗa sallah babu laifi mutum yana da zaɓi bayan sallan isha'i mubasharatan ana idarwa Sai ka tashi ka kawo shafa'i da wutirinka. Ga inda muke so na mala ya ce walau kanat majmu'atan ila al-maghribi taqdiman. Ko da ko an hada sallan magariba da isha kenan, taqdim kenan, an gabato da isha din gaba, an yi da ita gaba, an hada ta da magariba, babu laifi ka tashi kai shafa'i da wutirinka. Idan muka duba za mu ga wannan fatawan a cikin wannan littafi mai albarka, Aljami'u li ahkami fiqh sunna na Sheikh Salih Al-Usaimin, a shafi na 400, ƙarƙashin salatil wutri, hukuncin salati a sallan wutiri kenan, insha Allah babu laifi. Sai tambayan shi na gaba ƙarƙashin wannan da ya ce za a iya tafiya yawo ko kuma za mu koma gida? A'a, za ka tafi. Ai shi musulunci ya riga ya sake ka. Yanzu in ka fita ruwa ya dake ka kuma kai ciwo, musulunci ba ruwan shi. Dama dan a baka haƙƙinka ne. Babu laifi, babu komai. Sannan idan ma ka zauna a masallacin, ba a ce ka sake sallah ba, kamar yadda wasu mazhabobi suke gani za ka sake sallah. Ba za ka sake ba. Ai a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama da ake hada sallah, akwai Ahlus suffa wanda su masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallama nan ne gidansu. Amma kuma babu hadisi da aka rawaito cewa tunda suna cikin masallaci da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hada sallan magariba da isha, da sallan isha ita zo sai suka tashi suka sake. Babu wani hadisi da ya nuna haka. Idan mutum an haɗa sallah magariba da isha, zai iya tafiya duk inda ya ga dama. Sannan babu laifi a zauna a yi karatu a masallacin, kuma in isha in ta zo ba sai an sake ba. Wannan shine fatawa wanda yake mafi rinjaye, wallahu a'lam. Na'am, sai tambaya takarda na huɗu. Ta wannan shi ma irin wancan tambayan da muka amsa ne. Tambayan shi na farko ya ce menene hukuncin yin nafila kafin sallan maghrib, wanda mun amsa shi ɗazu insha Allah. Ce babu laifi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi umarni a yi haka din, wanda umarni ne na mustahabbanci, kuma hadisi ne ingantacce wanda Imamu Bukhari ya rawaito shi, Imamu Muslim ya rawaito. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sallu qabla al-maghrib. Sai tambayar shi na biyu ya ce menene hukuncin yin sallan jam'i da jama'a a kofan shago? Sallan jam'i, malamai sun yi saɓani akan yin sallan jam'i, amma mafi rinjaye abin da hujjojin da suka fi shine sallan jam'i wajibi ne. Sallan jam'i wajibi ne, an yi saɓani. Ko mazhaban Malikiya ma, mazhaban mu da muke bi a nan Najeriya, suna gani sallan jam'i ba wajibi ba ne, amma kuma hujjansu ba shi da ƙarfi. Hujjansu shine mun kawo shi ma kwanaki, shine Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisi yake cewa sallan mutum ko sallan da mutum zai a cikin jam'i tafi sallan mutum ɗaya. A wani ruwayin ya ce da daraja 27, a wani ruwayin ya ce da daraja 25. To hujjansu shine ai manzo Allah bai ce wanda ya sallan shi kadai ba shi da sallah ba, yana da lada ɗaya ne. Kai da ka zo masallaci kuma minimum ladan da za a baka shine 25, maximum kuma shine 27, shine jam'in hadisan guda biyu. Amma ba wai ana nufin shine ladan sallan gabaki ɗaya ba. Karatun da kai duka akwai lada, takun da kai daga gida zuwa masallacin akwai lada, karatun da za ka yi na Fatiha da sura da tasbihan nan duka kowanne akwai lada. Amma asalin ladan jam'in da za a baka shine lada 25 ko 27. Sannan yawan ku a cikin masallacin shi ma yana ƙara muku lada. Shi yasa ake so a so masallaci wanda ake taruwa da yawa. To shine hujjan da suka ɗauka, sai suka ce to ai Annabi sallallahu alaihi wasallam bai ce mutum ɗayan bai da sallah ba, kenan mutum zai iya zama a gida yayi sallan shi. To ala ayi halin dai wanda suka fi hujja shine wanda suka ce sallan jam'i wajibi ne, saboda hadisai ingantattu na Annabi sallallahu alaihi wasallam da za mu karanta a nan. Ma malam ya ce an mai tambaya ne, aka ce wasu taron mutane wai za su iya tsayawa tunda suna da yawa sai su yi sallah a gida ko kuma su yi sallah a inda suke? Sai ya ce a'a, alwajibu ala ha'ula'il jama'a, abin da yake wajibi akan irin wannan mutanen da za su tattaru su yi sallah a gaban shago ko a gida, an yi sallu fil masaji, abin da ya fi shine su je masallaci su yi sallah. Fa kullu insanin haulahu masjid yajibu alaihi an yusalla fil masjid. Yace duk mutumin da a gefen shi akwai masallaci, to abin da yake wajibi ko kuna da yawa ku tafi masallacin, shi yafi alkhairi, wannan shi yake ƙara haɗa kan musulmai. Wala yajuzu li ahadin awil jama'a an yusallu fil bait wal masjidu qariban minhum. Yace ko da a gida ne kuna da yawa, baya halatta ga taron mutane su yi sallah a gida wanda yake kusa da masallaci.
In dai akwai masallaci to su tafi. Amma iza kana ba'idan, amma in inda suke taruwa su yi sallan a gaban shago din, in akwai wurin yana da nisa da masallaci, to babu laifi dan sun yi, tunda suna da yawa, su ma za a ɗauke su a matsayin jam'i. Sannan sharaɗi shine wala yasma'una nida'a, amma fa ba sa jin kiran sallah. In suna jin kiran sallah dole su je masallaci. Saboda dalilin da yasa malam ya faɗi wannan shine wani bawan Allah, wani makaho a garin Madina ya zo wurin Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai ce ya manzan Allah, ba ni da jan jagora, gashi garin Madina akwai tudu da kwari, tudu da kwari, ba zan iya takowa in zo masallaci ba. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce je ka, an maka rangwame. Har ya juya ya tafi, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira shi ya dawo, ya ce hal tasma'un nida, kana jin kiran sallah? Sai ya ce eh. Sai ya ce fa ajib, to ka zo masallaci ko ma yaya ne. Da wannan ɗaya daga cikin hadisan da malamai suke gani kenan sallan jam'i wajibi ne. Sai hadisi na biyu gashi malam ya kawo, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam wata rana yana zaune, sai ya ce masahabbai laqad hamamtu an amura bis salati fatuqam, hakika na kusa in himmantu da in ba da umarni ai sallah, a tada sallah. Summa amura rajulan, sai in umarci wani mutumi daga cikin sahabbai, fa yusalla bin nas, ya ma mutane sallah. Summa an ɗaliqu bi rijalin, sannan ni kuma in ɗibi wasu daga cikin sahabbai na, ma'ahum huzamun, tare da su akwai itace ko kuma taro min haɗabin na itace, ila qaumin la yashhaduna salata, mu tafi zuwa mutanen da ba sa zuwa masallaci. Yace fa uhrika alaihim buyutahum bin nar, in je in kona gidajensu da wuta. To sai malamai suka ce tunda Annabi sallallahu alaihi wasallama duk tausayin shi ga al'umma ya ce ya kusa ya ɗibi mutane da itace a je a kona gidajen wanda ba sa zuwa sallan jam'i, to ashe wannan yake nuna mana sallan jam'i wajibi ne. Abin da yafi in kana jin kiran sallah ko in kuna jin kiran sallah akwai masallaci a kusa, to ku je masallaci. Amma in babu masallaci to babu laifi in kuka yi sallah, sallah ta yi, babu wani matsala insha Allah. Wallahu a'lam. To sai tambayar shi na gaba, falalan zuwa sallah na subuhi, asr da isha'i a masallaci. Tabbas suna da falala da yawa, akwai falala sosai. Musallan sallan asuba, Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisi ingantacce ya ce duk wanda ya salla asubahi a cikin jam'i faqad bara'at zimmatahu, hakika ya ba da nauyin da Allah madaukakin sarki ya dora a kan shi, babu wani zargi na Allah madaukakin sarki a kan shi. Sallar la'asar kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin hadisin Imamu Muslim ya ce lan yalijan nara ahadun salla qabla ghurubi shamsi wa qabla tulu'il fajr, ko kuma a wani ruwayan ba'da tulu'il fajr, ya ce lalle ba zai taba shiga wuta ba. Wane ne? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mutumin da ya salla kafin faduwar rana, ita ce sallar la'asar kenan, ita ce kuma salatul wusta da Allah madaukakin sarki ya yi magana a cikin Qur'ani. Ya ce wancan ayin da Allah madaukakin sarki yake cewa inna salata kanat alal hafizu ala salawati was salatul wusta wa qumu lillahi qanitin. Allah madaukakin sarki ya ce ku kiyaye sallolinku, sannan ku tsayu a gaban Allah madaukakin sarki kuna masu kaskantar da kanku, sannan ku kiyaye sallah ta tsakiya. To malaman tafsiri sun yi fassara daban-daban, amma mafi rinjaye da ya fito daga bakin Annabi sallallahu alaihi wasallama, salatul wusta ita ce sallar la'asar. Dan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya taɓa tafiya yaƙi, ana ta yaƙi, ana ta yaƙi, ba a yi sallar la'asar ba har sai da magariba ta yi. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi fushi a ranar, ya ce mana'una ani salatil wusta. Wannan ruwaya ne na Imamu Muslim. Ya ce sun hana mu sallan tsakiya, sun hana mu sallan tsakiya. Sai malamin tafsiri suka ce to wannan shi yafi salatul wusta mufassara ta da sallar la'asar. Har Annabi sallallahu alaihi wasallam ya musu mummunan addu'a, ya ce Allah ya cika kaburburansu da wuta, Allah ya cika cikinsu da wuta, sun hana mu sallan tsakiya, ita ce sallar la'asar. To ashe sallar la'asar tana da mahimmanci sosai. Sannan akwai hukunce-hukunce ma da Allah Maɗaukakin sarki ya sanya a bayan sallar la'asar. Yanzu in za a baya akwai shaida da Annabi sallallahu alaihi Allah Maɗaukakin sarki a cikin Qur'ani yayi magana, yace in za a tsaida sai da shaida, shaida zai yi rantsuwa ana shakkan shaidan shi, to ya zo bayan sallar la'asar.
Ana yin sallar la'asar a sa shi ya rantsuwa akan abin da ya ba da shaida akai. To wannan yake nuna mana muhimmancin sallar la'asar. Sai sallar isha kuma, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira ta salatul awwabin, sallan wanda suke bayi nagari na kware masu komawa zuwa ga Allah madaukakin sarki, sallan masu tuba ita ce sallan isha'i. Kuma sallah ce wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce tana nauyi ga waɗanda suke munafukai, ba sa son sallan asuba, ba sa son sallan isha'i. To wannan shine kaɗan daga cikin falalan wa'innan salloli na asuba da kuma la'asar da kuma isha'i. Wallahu a'lam. Sai takarda na shida, takarda na biyar tukunna. Shi assalamu alaikum malam, ni ne na kasance tsakanina da mahaifina baya son magana na a ko da yaushe, ni kuma na kasance ina yi mishi biyayya a matsayin shi na mahaifina. To wa alaikum assalam. Wannan shine abin da ya cancanta a gare ka, kai mushi biyayya. Wannan shine wajibin da addini ya dora maka. Allah madaukakin sarki da kai shi ya faɗa a wurare da yawa a cikin Qur'ani. Allah madaukakin sarki in zai haɗa bautan shi sai ya haɗa shi da yi ma iyaye biyayya. Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu, sai ce wa bil walidaini, duka guda biyu, ihsana. A wata ayan ma Allah ya ƙara mana ya ce imma yablughanna indaka al-kibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahumu uffin. Ko da a ce ɗaya zai tsufa a wurinka, muka koma cikin suratul Isra'i, ko kuma dukkan su biyun su kai tsufa su maka wani abu na ɓacin rai, sai ce fala taqul lahumu uffin, kakka sake ka ce musu uffan. Shine malamai suka ce ko tsaki ne kakka musu, ko tsaki an haramta maka kai ma iyayenka guda biyu. Ce wa qul lahumu qawlan karima, ka faɗa musu magana magana mai kyau. Kenan wannan da ya tambaya akan cewa mahaifin shi baya son maganar shi, duk lokacin da zai yi magana yayi magana mai kyau, yayi magana kyakkyawa. Kar ya sake ya faɗa ma mahaifin shi wata magana wacce take mara kyau, ko da ko mahaifin nashi ba musulmi ba ne, ko da mahaifin nashi sabo yake yi, dole ya mushi biyayya, sai dai ba zai mushi biyayya ba ne akan sabon da yake yi. Sannan in muka koma tarihin Annabi Ibrahim da shi da mahaifin shi, mahaifin shi gunki yake bauta mawa, gunki yake bauta mawa, yana daga cikin shugabannin masu bautan gunki. Amma da Annabi Ibrahim ya tashi mishi wa'azi a matsayin shi na annabi, sai ya bi shi da lalama da magana mai daɗi. Muka koma cikin suratu Maryam, Allah Maɗaukakin sarki ya gaya mana, ya ce ya abati, ya babana, ya babana, haka ya dinga gaya mishi, ya babana, na zo maka da wani al'amari wanda baka san shi ba, ka bi ni mana, za ka samu shiriya. Ya kai mahaifina, kar ka dinga bautan shaiɗan, shaiɗan ya kasance mai sabo ne ga ubangijin shi. To da ƙarshe mai baban ya ce ma Annabi Ibrahim, ya ce la illam tantahi la arjumannak, in baka bari ba zan jefe ka. Wasu malaman suka ce zan tsine maka a fassara. Wahjurni maliyan, kuma ka nisanta daga gare ni. Amma duk da haka Annabi Ibrahim da wannan maganin da mahaifin shi ya faɗa mai bai ji haushi ba, ya ce sa'astaghfiru laka rabbi, da sannu zan neman maka gafaran Ubangiji na. To wannan haka ake so ‘ya'ya su kasance ga iyayensu, su kasance masu biyayya ga iyayensu, domin fishin iyaye yana sabbaba ma mutum azaban Allah Maɗaukakin sarki. Za ka je ka sa wasu al'amuranka na duniya, kaga ka ƙi samun nasara a kai, to ka koma ka ga kana ma iyayenka biyayya. Wannan kawai ya isa dukkan wani ƙofofin alkhairi ya kulle a gare ka, sawa'un mahaifi ko mahaifiya. To lallai wajibi ne ka ci gaba da yadda kake mushi biyayya, ko da ko baya son magananka. Kar ka sake ka gaya mushi wata magana wanda zai fusata shi ko kuma zai ji haushi. Wannan shine ake kira bauta din. In kai haka ba shi ka bauta ma ba, ka bauta ma Allah madaukakin sarki, ka bi umarnin Allah madaukakin sarki. Wallahu a'lam. Sai tambaya takarda na shida, ya ce assalamu alaikum malam, tambaya na shine kamar haka. Tambaya na na farko shine mutum ne ya sadu da iyalinsa bayan asuba a cikin azumi, me hukuncinsa? Hukuncin shi shine zai yi azumi guda 60.
Shine hukuncin shi, zai azumi guda 60. Dama shi kaɗai ne abin da yake sa kafara kai a cikin azumi. Kafara da muka ji ana cewa azumi 50, a azumi 60, to wannan saduwa da iyali shi kaɗai ne yake sa mutum ya yi kafara a azumin watan Ramadan. Azumi ya sadu da iyalin shi, to wannan kafara ya wajaba a gare shi. Sai dai saɓanin da malamai suka yi shine ita ma za ta yi kafaran ko ba za ta yi ba. Abin da yake rajihi, abin da hadisin ya nuna mana shine wani mutumi ne ya zo wurin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, ya Rasulullahi qad halaktu, ya manzan Allah na halaka, ya manzan Allah na halaka, har so uku. Ce manzan Allah ya rude ya ce, me ya halakar da kai? Ya ce, waqa'tu ala imra'ati fi Ramadan, na sadu da matata a watan Ramadan ya manzan Allah. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, to shikenan za ka yi azumi 60. Ya ce, wallahi ya Rasulullahi ba zan iya ba. Ya ce, to ka je ka ciyar da miskinai guda 60. Ya ce, ya manzan Allah, daga dutsen Madina na farko har zuwa ƙarshe babu wanda ya fi ni talauci. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, to zauna a nan. Sai aka kawo sadaka na dabino. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, to ka ɗauka ka je ka ciyar da miskinai. Sai ya ƙara cewa, to ai shi gidan shi ma babu abinci, ba abin da zai ci. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya dariya ya ce, to shikenan ɗauka ka tafi. To wannan ya nuna mana cewa lallai tabbas duk wanda ya sadu da matar shi da Ramadan to zai yi azumi 60, shine kafaran wannan, ko kuma ya ciyar da mutane 60. Wannan shine kawai abin da zai iya kankare mishi wannan zunubin da ya aikata, dan ba zai iya dawowa da ladan azumin ba. Azumin ya riga ya tafi, ba zai iya dawowa da ladan shi ba. Wannan zai yi kafara ne saboda ya saba ma Allah. Allah ya ce ka ayi, shi kuma sai ya yi. To abin da zai kankare mishi wannan zunubin shine wannan kafaran da zai yi na azumi 60 ko kuma ciyar da mutane 60. Kuma ciyarwan yana kasancewa da mudannabi ne, wanda malamai ma suka ba da shawara a yanzu, suka ce to ai gwara ma a ba mutum abinci dafaffe, mudannabi guda ɗaya in ka auno shi na shinkafa ka ba mutum, kuma sai ya je ya nemi magi, ya nemi itacen da zai dafa, ya nemi ce to gwara ka ba da dafaffen abinci, ka tara mutane 60 ka dafa abinci ka ba su. In ba za ka iya ba kuma kullum ka ba mutum ɗaya, kullum ka ba mutum ɗaya har ka gama. Wannan ga wanda ba zai iya yin azumi ba kenan, wallahu a'lam. Na'am. Sai mai tambaya takarda na bakwai ya ce, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ya ce, Allah ya saka da alkhairi ga waɗanda suka assasa wannan cibiya mai albarka, Allah ya saka musu da gwaggwaɓan alkhairi, amin. Sai tambaya ta, idan mutum ya ɗauki dakon giya a motar shi ko mashin ɗin shi, akwai tsinuwan Allah a kan shi. To ya hukuncin yake ga wanda ya ɗauki naman kare ko alade? Jazakallahu khairan. To wa alaikumus salam. Tabbas haka ne, duk wanda ya ɗauki giya a motan shi, hakika ai giyan ma yana da tsinuwa ne wurin kala 10 Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah maɗaukin sarki yayi. Da mai ɗorawan da mai yin giyan Allah ya tsine mishi, mai ɗaukowa Allah ya tsine mishi, mai ɗorawan, mai kaiwan, wanda yake saukewa, duka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah Maɗaukakin sarki ya riga ya la'ance su. Kuma la'antan Allah shine ya nisantar da kai ga rahaman shi. To tabbas haramun ne mutum ya ci naman alade, cin naman alade haramun ne, cin naman kare haramun ne a cikin addinin musulunci. To kaga ko ɗaukan su zai zama haramun. Shi yasa malaman usulul fiqh suke cewa alwasa'il laha ahkamul maqasid, ma la yatimmu alwajibu illa bihi fa huwa wajib. Duk abin da wajibi ba zai kasance tare da shi ba sai da wajibi, to abin ya zama wajibi. Wa ma la yatimmu haramu illa bihi fa huwa haramun. Duk abin da haramun ba zai ci gaba sai da shi, abin ya zama haramun kenan. Kaga ba zai yiwu a ci naman ba sai ka ɗauka daga inda aka yanka ka kai ma wa'inda za su ci. To ashe duka wannan ya zama haramun kenan, ya bi hukuncin naman. Ashe ɗaukan shi ɗin haramun ne, tunda Allah Maɗaukakin sarki ya haramta a ci. To shi ma ɗauka ɗin haramun ne. Iya abin da za a iya cewa kenan, ba za a iya cewa akwai tsinuwa ba, tunda ba a samu hadisi ƙarara da ya tsinuwan ba, amma aya ƙarara ta haramta cin naman alade. To ashe cin naman alade haramun ne, cin naman kare haramun ne.
To ɗaukansu ɗin shi kuma zai bi hukuncinsu ne. Tunda malamai suka ce abin da wajibi baya yiwuwa sai da shi, to ya zama wajibi. Duk abin da haramun ba zai yiwu ba sai da abin, to duka hanyoyin sun zama haramun kenan. Allah Maɗaukakin sarki ya samu dace. Na'am. Wannan ce, assalamu alaikum, dan Allah malam, menene bambancin sadaka da kyauta? Wassalamu alaikum. Eh, akwai bambanci tsakanin sadaka da kyauta. Sadaka shine zaka ba wa wanda yake na ƙasa da kai, zaka ba wa wanda ba shi da shi, wanda yake mabukaci, fakiri ko miskini, shi ake kira sadaka. Amma idan ka ɗauki abu ka ba wanda yake na sama da kai, ka ba shi ne a matsayin kyauta. Hakan zai fito mana fili in muka koma wurin yanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya koya mana yanda ake kasa naman layya. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ka kasa kashi uku: akwai wanda zaka ci, akwai wanda zaka yi sadaka, akwai wanda zaka yi kyauta. Ashe kenan ba kowa ba ne zaka ba sadaka. Sannan kuma akwai wanda in sama da kai yake, in ka bashi abu ya ka bashi kyauta ne, ba sadaka ka bashi ba. Amma wanda yake ƙasa da kai, wanda yake fakiri ko miskini, to shine in ka bashi, ka bashi a matsayin sadaka. Ita kuma sadaka akwai lada sosai. Ita kuma soyayya, ita kyauta soyayya take karawa. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce tahadu tahabbu, ku dinga yawan kyauta za ku so junanku. To ashe ita kyauta tana ƙara soyayya ne, ita kuma sadaka akwai lada a ciki, akwai lada insha Allah. Na'am. Sai tambaya ta gaba. Okay. Ta. Sai assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, ga tambaya ta kamar haka. Shin ya halatta mace ta fesa turare kuma ta tafi ko ina? Ko akwai hadisin da ya yi magana a kai? In akwai, a wane littafi ne za a iya samu su, kuma a wane babi ne? To wannan da yake tambayan ta zo daga ƙarshe ne, kuma ta zo ɗazu da yamma, ban yi binciken ko a wane littafi za ki iya samun haka, amma hadisi ne na Sahihu Muslim, akwai shi a Sahihu Muslim, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama ya hana mata su sa turare su fita. Wannan haramun ne mace ta sanya turare ta fita waje har maza su ji ƙanshin. Shi yasa ai akwai turaren da aka yi saboda mata, akwai kuma turaren da aka yi saboda maza. To ba a so mace ta sanya turare ta bi ta wurin maza, wannan haramun ne. Amma a gida za ta iya sanya turarenta yadda take so, amma ta sa ta fita da shi ba a so. Insha Allah sai ta bi mu bashi sati mai zuwa za mu kawo mata littafi da hadisin da babi da ya magana akan wannan insha Allah. Sai na ƙarshe ko ya ce da yawa daga cikin mata idan suna cikin gida sai su cire ɗan kwalinsu, gashinsu a waje, shin hakan yana da kyau? Eh, babu komai, suna cikin gida babu wani wanda zai shiga. In babu wani wanda zai shiga gidan to shikenan babu matsala dan ta cire ɗan kwali, amma tana cikin gida ne ko tana cikin ɗakinta, babu laifi wannan. Wanda ayan Qur'ani in muka koma cikin Suratul Nur, Allah madaukakin sarki ya yi magana akan haka, yace babu laifi idan kuna cikin gidajenku ne, to babu laifi insha Allah. Amma idan wani kuma zai shigo wanda yake ba muharrami ba, to haramun ne ta cire dan kwalinta ko ta cire mayafinta a gida din. Wallahu a'lam. Wannan insha Allah sati mai zuwa za a zo mata da littafi da kuma babi da kuma hadisan da suke magana akan haramcin mace ta sanya turare ta fita da shi. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Sai akwai tambayoyi wanda ba su ji ba, sai sati mai zuwa in Allah ya yarda za mu amsa su. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.